بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واهتدى بهدي إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan shiri da yake bayani akan fiqhun Malikiya, wanda kuma idan mai sauraro yana biye da mu, muna cikin littafi na biyu, wato littafin Izziya na babban malami Almanufi Almisri rahimahullah, wanda muna bayani akan taimama. Sai lokaci ya halinsa, mun yi bayani akan tarihin taimama da sababin yinta da kuma wato sababu mashru'iyyatiha da kuma abin da ya shafi wato nau'in da taimama, nau'in tsarkin da taimama take yi. To yau kuma insha Allah za mu ci gaba da bayani akan wato abin da ke ɓata taimama. Malai cewa yabtulu tayammumu bima yabtulu bihi alwudu, cewa dukkan abin da yake ɓata alola to yana ɓata taimama. Idan ya kasance a alola, wato idan mutum ya yi hutu yana ɓata shi, to haka taimama ma hutu yana ɓata shi. Duk dai abin da muke a bayan nan na wato nawaqidul wudu, abubuwan da suke warware alola, to a nan ma dai tana ɓata taimama. Mala ce wa bi wujudil ma'i qabla salati, hakan nan idan mutum ya samu ruwa kafin ya fara sallah, to wannan ita ma taimama ta ɓaci. Domin kana da hali ne guda uku. Halin farko, mutum ya yi taimama, bayan ya yi taimama ya yi sallah, ya idar ya yi sallama, sai a kawo masa ruwa, alhali ya sallah da taimama. To wannan a sallansa ta yi, amma ana so inda lokaci ya sake. Bi ma'ana a sallan ta yi, amma saboda abin da ya shafi samun ruwa, domin kun san tsarkin ruwa ba kamar tsarkin turɓaya ba, to suka ce ya sake, ya kyauta, kamar waɗancan sahabbai guda biyu da suka fita, wato janaba ta sami, abin da shafi sallah ta riske su, sannan kuma suka nemi ruwa suka rasa, sai duk suka taimama suka yi sallah. Daga baya sai suka samu ruwa. Ɗaya daga cikinsu sai ce, ai tun daga ruwa kan ai sallah zan sake. Ɗin kuma ce, a'a, ni kan na yi sallah ta da taimama kuma shari'a ta ban dama, to ba sai na sake ba. A kowane ya aiki da fahimtarsa. Yayin da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba shi labari, sai ya faɗa musu cewa ɗaya daga cikinsu, kai wato ka dace da sunna, wato wanda bai sake sallah ɗin ba kenan. Ɗaya daga cikinsu kuma ce, kai kuma ka samu lada sau biyu. An gane ko? To in kana so ka samu lada sau biyu, sai ka sake ko da kuwa bayan ka'idar da sallah ɗin. Hali ta biyu wato shine a ruwa ya zo wa mutum a lokacin na cikin sallah, to wannan shi ma ci gaba da sallansa. Me yasa? Saboda an ba shi dama ya yi sallah da taimama, ya kuwa karɓi wannan dama ya shiga sallansa da taimama, saboda ya rasa ruwa, ya kuma yi taimama ɗin, ya kuma kabarta sallah. To ba a so ya yanke sallah, domin wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku. An fahimci wannan? To saboda haka ba zai yanke sallah ba. Hali ta uku shine mutum ya yi taimama, ya zo ya yi kabbara, har ma ya wataƙila ya tada ikama, zai ce Allahu akbar, sai aka ce malam ga ruwa. A shi kenan taimama ta mene? Taimama ta ɓaci. Yanzu kai abin da zai zama wajibi a kan shi sai ya yi alola, sai ya yi sallah. Amma wannan yanayi ɗin shi ma akwai wani fiƙihu na biyu, shine ya duba ya gani shin lokacin sallan zai yana nan har ya idar da alola, ko kuma yayi kafin ya alola wato lokacin sallah ya fita. To in ya zama cewa lokacin sallah zai fita kafin ya alola, to wannan shi ma a wannan yanayi ba a ce masa ya yi sallah da alola ba, ya yi sallah taimamansa saboda riskan lokaci. Me yasa? Saboda taimama an shar'anta shi ne saboda riskan lokaci. To in ya tsaya kuma sai ya alolan nan, to zai rasa lokaci. To lokaci ɗin nan, duk wani sharaɗa daga cikin sharaɗoɗin sallah, wato riskan lokaci ya fi shi ƙarfi. Shi yasa idan mutum ya rasa tufafi, aka ce ya yi sallansa mene? Tsirara, kar ya bari lokaci ya fita. Idan mutum ya rasa ruwan alola, ya yi sallah da taimama. In mutum ya rasa taimama fa, ya yi sallah haka. Wata magana kuma suka ce wato sallan.
Ta faɗi a kansa, saboda ba a sallah sai da tsarki. Inna Allah la yaqbalu salata man ahdatha hatta yatawadda. To alulan nan ko dai taimama ko dai alula da ruwa, to duk ya rasa, to Allah baya karɓan sallansa. Saboda haka shi wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Akwai magana ta biyu da take ganin cewa zai yi sallan haka. Akwai magana ta uku da take ganin cewa zai abin da ya shafi ba zai yi sallan ba, zai bari sai ya samu ruwa ko ya samu hali sai ya yi sallah din. Akwai magana ta huɗu, wato ita ce take nuna cewa asalin zai yi sallah yanzu, sannan kuma in ya samu ruwa ko kuma in ya samu tufafi zai rama sallah din. An gane ko? Shine wanda suke faɗa cikin baitoci guda biyu cewa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yuhkaina madhhaba, yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun wa ashhab, na'am, wa asbaq yusalli wa na'am wa asbaq yaqdi wal ada'u li ashhaba, wa asbaq yaqdi wal ada'u li ashhaba. An fahimta ko? Shi Ashhab yana ganin a lokacin da ake sallah, yayin da kuma shi kuma Asbaq yana ganin da ka bari ne sai daga ƙarshe in ka samu dama karama. To wannan maganganu guda huɗu duk suna cikin mazhabi, amma maganar Imamu Malik ita ce cewa ba zai yi sallan ba kuma ba zai rama ba, saboda ya rasa wannan ya rasa wancan, kuma sharaɗi ne mai girma. To malam sai yake cewa wa bi wujudil ma'i qabla salati illa an yakhsha fawat alwaqti bi istimalihi, cewa a taimama tana ɓaci idan mutum ya samu ruwa kafin ya fara sallah, sai dai amma in yi tsoron fitar lokaci yayin da zai amfani da ruwan nan, to wannan an ba shi dama ya yi sallah da taimamansa haka. Wa idza ra'a al-ma'a wa huwa fi salah lam tabtul salatu, yayin da mutum ya ga ruwa a lokacin na cikin sallah, to sallansa bata ɓaci ba, ya ci gaba da sallansa kawai, saboda Allah yana cewa wala tubtilu a'malakum, kar ku bata aikin ku haka kawai. Ba a ce aikinka ya ɓaci ba ka ɓata da kanka, a wannan ba yadda da wannan ba. Malam ce wa yatayammamu bis sa'id tayyib. Malam yanzu kuma zai mana bayani akan abubuwan da ake taimama da su. Sai ce mutum zai yi taimama ne da asalin wuri mai tsarki, wa huwa turabu, shine asalin turbaya, wal hajaru, da kuma abin da ya shafi dutse ko duwar watsu, war ramlu, da kuma yashi, wa jami'u ajza'il ardi, da dukkan wani sassa na ƙasa ya halatta ka dake shi ke taimama. Ma damat ala hay'atiha, matukan tana nan bisa ga yanayinta, lam tughayyirha san'atu adami, wato sana'a na ɗan adam bata jirkitar da ita ba, bi tafhin, da girkawa, wa nahwihi, da makamantansa. Watturabu afdalu min ghairihi, amma turbaya ya fi falala akan waninsa. Me waninsa? Shine abin da shafi tsakuwa ko kuma yashi ko dutse ko ma wani nau'i daga cikin nau'i na ƙasa, to dai turbayan nan ta fi falala. Me yasa? Saboda akwai hadisi ne nassanta ya ce wa turbatuha lana tahur, cewa turbayan wato doron ƙasa abin tsarki ne a gare mu, Allah ya sanya mana, kuma keɓantaccen lamari ne wato ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi cewa yi u'titu khamsan lam yu'tahunna min al-anbiya'i qabli, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, cewa an ban abubuwa guda bakwai wanda ba a ba da wani annabi a kafina ba, sai an ɓaci mene? Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Mala sai yake cewa wala ya tayammamu ala shay'in nafis, cewa mutum ba zai halarta ya yi taimama akan wani abu mai tsada ba, kan zahabi, kamar asalin gold wato zinari kenan, wal fidda, ko kuma azurfa wato silba kenan, wala ala libdin, hakan nan mutum ba zai taimama akan buzu ba ko da akwai kura a kansa, wala ala bisadin, mutum ba zai taimama akan asalin shimfiɗa ba, irin kafin da makamantansu, a ko da akwai mene, ko da akwai kura a kansa, wala ala hasirin, hakan nan mutum ba zai taimama akan tabarma ba ko da akwai kura akan tabarma, na cewa in kana fiha gubar, ko da ko tare da ita akwai kura, yayin da wasu sun faɗa haka, cewa wasu daga cikin malaman fiqh suna gani in dai akwai kura a kai zaka yi taimama, saboda kura wani ɓangaren ƙasa ne. Amma ma da ya ce a'a, saboda an ce ka yi taimama ne akan sa'idun tayyib, amma turbaya abin da shafi, amma dai wato buzu ko kuma tabarma ko kuma shimfiɗa.
Shi ba ɓangaren ƙasa ba ne, shi wani nau'i ne wanda aka san'anta shi domin a shimfiɗa a kwanta ko a zauna ko ana abu mai kama da wannan. Mala ce wala yajuzu lil maridi wa yajuzu lil maridi, cewa ya halatta ga wanda yake mara lafiya, idan lam yajid man yunawiluhu turaban an yatayammama bil jidari, cewa ya halatta ga wanda bai da lafiya ya taimama, ya daki garu ya taimama in bai samu wanda zai kawo masa abin da ya shafi turbayan da zai taimama. Domin kun ji an ce cewa mutum ya alwala ya taimama da turbaya ya fi falala. To sai ga mara lafiya nan bai samu turbayan ba, to aka ce an ba shi dama ya bugi garu ya yi taimama. Amma wani irin garu? Aljidar mabniyi bi tubi, wanda aka gina shi da tubali na ƙasa, wato ba blok ɗin siminti ba, blok na ƙasa annai, wato kuma blok ɗin wanda yake ɗanye, ba wanda aka mai da shi tanderu ba, bi mana aka yi shi kaman kasko. To shi ma wannan akwai san'a na girkawa. Aw bil hijara, kamar da ya halatta ya taimama da dutse, idza kanat ghayra masturatin bil jiri, idan ya kasance dutsen ko kuma wannan garin ba a sitirce shi da mene ba, ba a sitirce shi, bi ma'ana ba a sanya masa filasta na abin da shafi siminti ba. Wa man tayammama ala mawdi'in najisin, malin shi wanda ya taimama akan wani guri wanda yake najasa ne, walam ya'lam, bai san cewa gurin najasa ba ne, miskini, bi najasati, bai san cewa akwai najasa a gurin ba, a'ada fil waqti, to wannan abu ne ke kansa shine ya sake wato taimaman a cikin lokaci. Me yasa aka ce a cikin lokaci? Saboda sallansa ta yi, ya yi sallah da taimama, taimaman kuma an yi ta a gurin da yake mai najasa, bai san cewa akwai najasa ba, sai ya je sallah, sallansa mene ta yi. Kamar da mutum ya yi sallah na tufafinsa akwai najasa, bai san akwai najasan ba, bayan ya da sallah ashe akwai najasa a jikin tufafinsa, shi ma sallansa ta yi, amma an fi so ya sake sallan inda sauran lokaci. An fahimta ko? Ka'ida zan baku, duk sanda malaman fiqh suka ce maka wato ka sake sallan inda sauran lokaci, to sallan ta yi. An fahimta ko? Amma suna so su samu maka tabbaci ne na shigan ibadanka, saboda akwai wanda suka yi saɓani kan cewa idan mutum ya sallah da najasa to sallan san bata yi ba. To sai suke ce maka to a kiyaye wannan saɓanin, wato mura'atul khilaf. Amma najasa kam ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da najasa a jikin takalminsa, sai mala'ika Jibril ya asalin an karar da shi, sai ya cire takalmin. Kun ga bai sake sallah ba. An fahimta ko? Bai sake wannan sallan ba. Hakan nan kuma ya yi sallah a Makka a lokacin an sa masa tumbin wato raƙumi ko kuma mahaifa na raƙumi, amma kuma bai asalin bai yanke sallan ba. An gane ko? To wannan sai yake nuna cewa wato kawar da najasa wato wajibi ne in mutum na da iko ko kuma wato yana sane. Amma in mutum ya manta ko bai da iko, to wannan ba wajibi ba ne, wajibin ya sauka. An gane ko? Walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a idtirari. Ana ce wa yukrahu tayammumu bi turabin tuyammima bihi marratan ukhra, cewa ba a karhanta wa mutum yayi taimama da ƙasan da aka yi taimama da ita wani karo ba. Bi ma'ana ga wani ya taimama, sai kai ma ka zo wannan ƙasan dai da ita da aka yi taimama, ya halatta. Kamar da mutum ya yi alola, sai ka zo da wannan ruwan ka ce da shi da ka yi alola, ya halatta. An fahimta ko? Ya halatta. Sai da in ya kasance ruwan wato yayin da yake wanke jikinsa sai wannan ruwan shine yake zuba, shi yake zuba a ƙasa. To abin da abi mana shi yake zuba a cikin ko ka ce baho ko kuma a cikin bokiti, sai ka zo to wannan ruwan da yake zuba din sai ka ce za ka yi alwala da shi, to makaruhi ne ka yi alwala da wannan ruwan in dai baka samu waninsa ba. Amma in dai ka samu waninsa, amma in baka samu waninsa ba, to karhancin mata kau, karhancin mata ta kau. Abin nufi dai ba za ka yi taimama ba matukan kana da wannan ruwa din. Wala ce wala yasihu tayammumu qabla dukhul alwaqti, a taimama bata inganta ba ka yi ta kafin shigar lokaci. Yawwa, me yasa? Saboda ita taimama suna ce hiya taharatun daruriyatun, cewa tsarki ce ta lalura. To tunda ko tsarki ce ta lalura, bai dace ba ka yi sai laluran ta zo. Matukan lokaci bai shiga ba, to laluran da sauranta bata zo ba kenan. An fahimta ko? Ina ne da a samu laluran? Shine yayin da lokaci ya shiga sai ka zo da ka yi sallah sai ka rasa ruwa, to sai ka je ka taimama. Ina fata mun gane wannan. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, har zuwa ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban. An gane ko? Sai wasifatuhu, to yanzu malam zai mana bayani akan Siffan taimama, mu tsaya mu ji da kyau. Mala ce wa sifatuhu, siffan taimama, an yanwiya istibahata salati, cewa kai niyyan yanzu da wannan taimama da ta halalta maka yin sallah, za ta halalta maka yin sallah, saboda asali bai halatta ka yi sallah ba sai da alola. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Allahu akbar. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Allah ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. To malam zai mana bayanin sifa na taimama. Sai ce kai niyan wato halalta yin sallah da wannan taimama din, saboda sauyi ce ta alola, kuma kai yanzu ka rasa ruwan alola, to abu da ke ganga shine ke taimama. Wa yanwi al-istibaha min al-hadath al-akbar in kana muhdithan hadathan akbar. Yawa yayin da mutum yake da hadasi babba, wato janaba ko haida ko nifas, ga jinin ya yanke amma kuma babu ruwan mene, babu ruwan alola, ko kuma ka ce ga jinin ya yanke amma kuma ba zai yi a yi wanka ba, ba zai yi a yi wanka ba saboda ko dai wato tsananin sanyi ko kuma abin da shafi akwai rashin lafiya da zai haifar, to abin da yake a kanta sai ta yi taimama ta yi sallah. To wannan taimaman yayin da mutum ya zo zai yi a kan babban kari, to ana so ya yi niyan cewa wannan taimaman zai halalta masa yin sallah da babban kari, amma dai babban karin na nan. Menene yake nuna haka? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da tawaga mai yawa, a ciki akwai Abubakar da Umar. Wato hadisi ne dogo a cikin Sahih Bukhari, yana nan a cikin Muslim ma, an fahimta ko? Sai ya zama sun yada zango, sai ya zama abin da ya shafi a lokacin sallah yayi, da lokacin sallah yayi sai ya zama kuma babu a ruwan alola, sai ya zama shi sai ga wani bawan Allah shi kuma a can gefe, bi ma'ana mutane suna shirin yin sallah, shi kuma na gefe. Yawwa, sai manzo Allah yake ce yaya aka yi ke na ganka a gefe? Sai ce asabatni janaba wala ma'a, cewa janaba ta same ni gashi kuma babu ruwan yin mene, babu ruwan yin wanka. Sai ce ai ka daki ƙasa ka yi taimama ka yi sallah tare da mu. Sai wannan bawan Allah ya daki ƙasa ya taimama ya sallah tare da Annabi da sahabbai. Sai wannan ke nuna cewa sunna ne, kamar da yake kuma cikin hadisin Ammar shi ma akwai wannan kisa cewa ya a manzala ya aike shi zai sayyidina Umar, to sai janaba ta same su, sai suka nemi ruwa suka rasa, sai suka nemi ruwa suka rasa. Shi dai Sayyidina Umar mene bai yi sallah ba, saboda misa? Saboda babu ruwan alola, babu kuma ruwan wanka. A sa'an nan shi Sayyidina Ammar sai ya burgima a cikin ƙasa, bi ma'ana ya ɗauka cewa wato burgima a cikin ƙasa mutum zai yi kamar tunda mutum ya samu ruwa zai game dukkan jikinsa ne, to yanzu kuma babu ruwan sai ya burgima da ƙasa. Haka yi wannan kiyasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ai inna ma yakfika an tadriba al-arda, fa daraba bi yadihi al-arda fa wa masaha bihi ma wajahu wa kaffai. An fahimta ko? To wannan shine. To kenan ya halatta ayi taimama a saboda babban kari. Thumma yaqulu, sa'an nan mutum ya ce bismillahi, wato ya ce bismillah, tunda alula ma ana mata bismillah, to qiyasan alaiha sai ka ce bismillah, domin zan ce tawadda'u bismillah. Wa yastamilu sa'ida, sai mutum yayi kuma ana so a mutum in zai taimama ya amfani da mene? As-sa'ida, wato wuri wanda yake mai tsarki, sawa'un ƙasa ne ko turbaya ko kuma yashi ko wani makamancin su. Yadribu alaihi bi yadihi jami'an darbatan wahida, sai mutum yayi duka da hannunsa akan asalin turbayan nan, wato hannayensa guda biyu haka, darbatan wahida, mutum ya daka darbatan, an gane ko, guda ɗaya. Fa in ta'allaqa bihima shay'un nafadahuma nafdan khafifan, idan wani abu ya asalin makale a jikin hannunsa to ana so ya karkade, karkadewa mai sauƙi, an fahimta, saboda saukin shari'a. Wa yamsahu bihima wajahu wa lihiyatahu, sai mutum ya asalin shafi a fiskansa da kuma asalin gemunsa. Yabda'u min a'lahu ila an yasawfiya, Mutum zai fara tun daga saman abin da shafi gemunsa, a tun da asalin saman goshinsa har zuwa mene? Har zuwa gemunsa. An gane ko? Mutum ya shafa. Ba ce kuma dole sai mutum ya bibiyi zanen goshi ko tattaran goshi ko kuma abin da shafi hancinsa da a'a, shi wannan shafa an gina shi akan sauƙi ne. An fahimta ko? Thumma yadribu ukhra, sannan mutum ya sake duka ta biyu. A duka ta farkon ta zo a cikin hadisin Ammar, kuma shi ya inganta, da kuma hadisin Abi Juhaim, shi ma ya inganta. To amma wannan duka ta biyu din ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, sai dai shi hadisin Abdullahi dan Umar, wato malamai hadisi sun tattauna a kansa, su tattaunawa mai tsawo, wanda ƙarshe dai da ƙyar ya sha akan a bar shi a matsayin mawqufi, wato maganar Sayyidina Ibn Umar. An fahimta ko? To shine ce sannan, domin ya ce a lafazin hadisin ina tunawa, shine ya ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqaini, zuwa nan kenan. To Malikiya sun yi aiki da wannan saboda sun ce duka na biyun sunna ne, kamar yadda mutum ya shafa zuwa mirfaqain din shi ma sunna ne. In mutum ya shafa zuwa ku, wannan ya wadatar masa. To amma malam yana bayani akan sifa din ne. Thumma yadribu ukhra li yadayhi, sannan mutum ya sake duka ta biyu domin ya shafi mene? Ya shafi asalin hannayensa guda biyu. Yamsahu zahira yadihi al-yumna, sa'annan ya shafi abin da shafi bayan hannunsa na dama. Yawwa, yawwa, biyadihi al-yusra, da hannunsa na haguna, hatta yantahiya ila al-mirfaq, har sai ya zo ƙarshen mirfaq, hatta yantahiya ila al-mirfaq. Thumma yadribu ukhra, yawwa, hatta yantahi ila al-mirfaq, thumma yamsahu batinaha ila akhir al-asabi, sannan ya shafi cikinta har zuwa ƙarshen abin da ya shafi 'yan yatsunsa. Mutum ya zo daidai nan gurin, ana so ya haka, an fahimta ko? Sai ya asalin ƙarasar da shi. An gane wannan, har zuwa ya tsefe 'yan yatsunsa hakan nan. Thumma yamsahu zahir al-yusra bi yadihi al-yumna, sannan sai mutum ya shafi bayan hannunsa na haguna da tafin hannunsa na dama, yawa, ila al-mirfaq, shi ma har zuwa mirfaq. Thumma yamsahu batinahu, sannan ya juyo da hannunsa haka ya shafi ta cikin sandan hannunsa, ila akhir al-asabi, har zuwa ƙarshen 'yan yatsu. An fahimta ko? Yajibu takhlil, ana so mutum ya tsatsefe al-asabi, 'yan yatsunsa. Wa naz'ul khatam, ana so kuma mutum ya cire abin da shafi zobe. Fa in lam yanzi'hu, idan mutum bai cire zobe ba, lam yujzihi, to wannan ba zai isar masa ba, saboda shi zobe ƙasa ba ta shiga ƙarƙashinsa. Amma a halin alwala ba a ce sai mutum ya cire ba, abin da fi kyau dai mutum ya cire din. To amma tun da ruwa yana iya shiga ƙarƙashin zobe, ba sai mutum ya cire ba. Amma a taimama kan da mutum zai cire saboda ƙasa ba ta shiga ƙarƙashinsa. Kuma Allah cewa ya famsahu bi wujuhikum wa aydikum, in mutum bai cire zobe ba, haka bai shafi aidi din gaba ɗaya ba. An fahimta ko? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ina ga a nan da mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.